أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da yau a wannan zama mai albarka. A darasinmu da ya wuce muna magana akan ni'ima da Allah ya bamu na social media. Daga baya kuma mun yi magana akan cewa ya kamata saurayi ko kuma musulmi ga baki ɗaya ya kula da lokutan shi kuma ya yawaita ambaton Allah. Sai lokaci ya riske mu muka tsaya ba mu gama wannan bayanin ba. To, mumini babu abin da zai taimaka masa a rayuwansa a duniya, babu abin da zai taimaka masa a rayuwansa a cikin kabarinsa, babu abin da zai taimaka masa a lahira kamar ambaton Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da mutum zai ambaci Allah, lalle shaidani ba zai tarayya da shi ba. Ya zo a hadisi ya ce, "Ash-shaytan jasimun ala qalbi ahadikum, fa iza zakara Allah khanas, wa iza ghafala iltaqama qalba." Ya ce shaidani ya dukufa akan zuciyan ɗaya daga cikinku. A lokacin da mutum zai ambaci Allah, shaidani zai ɓuya, zai guje ya bar wajen. Amma idan mutum bai ambaci Allah ba, sai shaidani ya mamaye wannan zuciyan gabaki ɗaya. Zai kasance mutum zuciyansa yana nan a raye, amma zuciyar ta mutu, ba ruwanta da neman aikin mai kyau, kuma ba ta damu da wani aiki na kuskure da zai same ta ba. A nan ko hukuncin nan na hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mumini da munafiki zai same sa. Annabi ya bayyana, ya ce mumini in yayi wani kuskure ƙarami, yana ganin kamar wani babban dutse ne zai faɗo a kansa. Saboda menene? Zuciyar tasa a raye. Amma munafiki ko, Annabi ya ce zai wani babban zunubi, amma yana gani kamar kuɗa ce ta zo ta wuce ta gabansa, ba zai ma damu da shi ba, saboda zuciyar ta mutu. To babu abin da zai raya zuciyar mutum kamar yawan ambaton Allah. Abu na biyu wanda zai taimaka wa mutum ya ci nasara akan shaidani a cikin ambaton Allah ma yawan tuba da neman gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mutum in yi zunubi ɗaya, Allah zai sa masa ɗigo ƙarama a zuciyarsa baƙa. Inna rajula ko kuma innal mu'mina iza aznaba zamban nuktatan sauda'a fi qalbi. Idan mutum ya yi wani zunubi, sai a sanya masa ɗigo ƙarama baƙa a zuciyarsa. Fa in taba wa aqla'a suqilat. Idan ya yi tuba, ya bar wannan aikin nan na zunubi, Annabi ya ce za a goge wannan ɗigon nan, zuciya yana nan fari. Amma in bai tuba ba, ya ƙara wata, za a zo aje ta kusa, kusa da na farkon. Yana yi ana ƙara masa ɗigo, yana yi ana ƙara masa ɗigo. Annabi ya ce hatta iza ghullifa biha qalbu, har a zo a kulle masa zuciyansa da wannan zunubin nan da yake yi. Zuciya zunubi kan zunubi, zunubi kan zunubi, har ya zo ya zama zuciyan baƙi. Annabi ya ce wannan shine wa dhalikumur ranu allazi zakara Allahu fil Qur'an, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yace wannan shine ran da Annabi sallallahu, Allah madaukakin sarki ya ambace shi a cikin Alqur'ani. Yace ai wa'annan an riga an kulle musu zuciyarsu da ayyuka da suke yi Wato da mugayen ayyuka da suke yi. Wannan miyagun ayyuka da suke yi su suka kulle musu zuciya. Zuciya ya zama baki kirin, baya neman alkhairi, baya kuma jin tsoron sharri. Za ka ga mutum zai zo ya wani babban zunubi, amma zai je baccinsa, ba ruwan shi, saboda zuciyan ta mutu. Amma mumini mai imani, kuskure ƙarami zai yi, zai hana shi bacci. Wannan alama ce da Annabi ya kawo mana. Kowa zai iya bincika kansa, ya auna kansa, ya gani, ya tabbatar cewa har zuciyarsa ɗin matacce ne ko zuciyan yana nan a raye. Ya auna akan ayyuka da yake yi. Idan ka ga in ka yi kuskure, ƙaramar kuskure tana hana ka samun natsuwa, to ka gode wa Allah, zuciyanka rayayye ne, sai dai ka ƙara tuba da yawan ambaton Allah. Idan kuma mutum ya ga zai zagi wannan, ya bugi wannan, ya ci haƙƙin wannan, ya je abin da Allah baya so, in ya zo ya aje kansa a filo zai bacci ba ruwansa, to ya tabbatar cewa wannan zuciyan shi ta mutu. Annabi ya ce, a masalul lazi yazkurullaha wallazi la yadhkuruhu ka masalil mayyiti wal hayy. Kaga wannan babban misali ce, misalin wanda yana ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah kamar misalin macecce ne da rayayye. Duka a nan abin nufi zuciya kenan. Zuciyan da yana ambaton Allah, to lalle rayayye ne. Zuciyan da baya ambaton Allah kuma macecce ne. Ya zo a wata riwaya kuma ya ce, kalbaitil kharib, min albait allazi yuzkaru Allahu fihi, inna masal albait allazi yuzkaru Allahu fihi wal bait allazi la yuzkaru Allahu fihi kalbaitil kharib. Misalin gidan da ana ambatan Allah a ciki, ko kuma zuciyan da ana ambatan Allah a ciki, da misalin zuciyan da ba ambatan Allah a ciki, kaman gida ne wanda yana da mutane a zaune a ciki, wannan kuma gida ne ba shi da mutane. Ai ba za su kasance ɗaya ba. Mutum zai zo ya samu gidan a cike da gizo-gizo ne da dotti ne, saboda babu mutane. Haka zuciyan mutumin da baya ambatan Allah. Maulana Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu yana mana bayani akan mumini, menene wanda zai zama masa cikas a rayuwa, zai hana shi bin hanya madaidaici, zai hana shi wato samun yardan Allah, samun shiga cikin bayin Allah salihai. A cikin littafin sana Alkafi fi ilmi Tazkiya ya ce mumini akwai wasu abubuwa guda huɗu su ne matsalolinsa, musamman ma mu samari. Mu ne wa'annan abubuwa guda hudun nan in ba mu saya ba sai sun hana mu bin hanyar Allah. Abubuwa hudun nan ya ce duniya na farko, da halittu na biyu, da kuma nafsu na uku, da shaidani shine na huɗu. Ya ce wayannan su ne manya-manyan mishkila, matsaloli da za su dami ɗan adam a rayuwansa, saurayi yake ne ko babban mutum. Sai ya bayyana mana yadda za mu tsira. Sai ya ce duniya ko, duk wanda ya cika zuciyar shi da son duniya, to lokacin shi duka zai kare a duniya ne. Shine hadisin Annabi zai gaskata a kan shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, man kana hammuhu al-akhirah kafahu Allahu hammad dunya wal akhirah. A wata riwaya kuma yana ce, man kana hammuhu al-akhirah jama'a Allahu shamlahu wa ghafara zambahu wa kafahu hammad dunya wal akhirah. Wa man kana hammuhu dunya shattata Allahu shamla. Wata riwaya kuma yana cewa man kana hammuhu dunya la yajidu minha illa ma kutiba la, aw kama qal. Yace duk wanda burinsa shine lahira, Annabi ya ce to lalle wannan mutumin nan Allah zai gyara masa lamuransa na duniya da lahira duka gabaki ɗaya. Saboda kai zuciyanka lahira ne, Allah zai gyara maka duniya, ya gyara maka lahira.
Sa'an nan zai gafarta maka zunubinka saboda kai ka sa lahira a gabanka. Ya zo a wata riwaya ma kuma yana ce waja'at ilaihi dunya bi hazafiriha, duniyan ma da kanta za ta zo da dukkan ni'imomin da suna karkashinta. Bayan Allah salihai suna gudun duniya, amma ita ce tana bin su. Saboda menene? Ya zo a asar an ce inna Allah auha ila duniya an akhdimi man khadamani wa an at'ibi man khadamak. Ya ce mata, ya ke duniya, na baki umarni, duk wanda ya mun hidima, wanda zuciyar shi ya zama Allah ne, to ki yi masa hidima. Babu abin da bayan Allah waliyai za su nema a duniya Allah ba zai ba su ba. Babu wani sharri da a duniya za su nema karewa ko kuma Allah ya tsirar da su daga wannan sharrin da Allah ba zai musu ba. Saboda menene? Sun yi hidimansu ne ga Allah. Sai Allah ya ce mata, duk wanda kuma ya zama burinsa ke ne, ki ba shi wahala, ba zai samu ba fashe abin da an kaddara masa. Ko da ya sata a zuciya ko bai sata a zuciya ba, abin da an kaddara mishi zai samu. Amma dan ya sata a zuciya ba zai sa ya samu fiye da abin da an kaddara mishi ba. Shine anan Malam Bahaushe yana cewa zafin nema baya kawo samu. Ma'ana mutum duk abin da zai yi ba zai wuce abin da Allah ya kaddara masa ba. Kada mu ce anan Annabi yana ce mana haka ne mu daina neman duniya. Ba a hana mu neman duniya ba. Abin da ana magana anan zuciya ne, kada ya kasance duniya ne ta cika shi. Zuciya ya kasance Allah ne a ciki, dan shine mahallu nazarin Rahman, shine inda Allah yake bukata a cikin ɗan adam gabaki ɗaya. Saboda Annabi ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Annabi ya sake cewa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Wannan ita ce zuciyan. Zuciyan nan ita ce ba a so mumini ya cika ta da duniya. An ce ka nemi duniya da gaɓoɓinka, duk wani aiki na neman a duniya ka neme shi, amma kada ka yadda in ka zo kwanciya ma ita ce tunaninka, in ka tashi ma ita ce tunaninka, kana sallah ma ita ce tunaninka, kana zikiri ma ita ce tunaninka. Lalle in ka kasance haka, babu ka shiga ƙarƙashin wa'anda burinsu duniya. Shine shehi ya ce a wannan littafi na Alkafi cewa ya ce ai alaman mutanen da suna son duniya shine za ta ɗauki lokutansu duka. A zahiri ma aiki da yake yi duka duniya ne, ya wuni a kasuwa, ya wuni a aiki, ya wuni a noma. Wannan a zahiri da yake shi ma halal ne, ba a hana shi ba. Sai mutum ne zai bata shi idan ya haɗa zuciya a kai. Shehi ya ce a baɗini kuma zuciyansa ma maimakon ya ambaci Allah sai ya kasance zuciyan ma duniya ne. A nan bawa ba zai samu shiga cikin halarar bayan Allah salihai ba. Ana son mumini ya nemi duniya da zahirin a'dha nashi, kada ya neme ta zuciya. Zuciya mahallu nazarin Rahman, waje ne da ana so mutum ya cika shi da Allah, ya cika shi da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya cika shi da son alayen Annabi, ya cika shi da son Alkur'ani. Kada mutum ya bari duniya ta cika masa zuciya. Nan ko Allah ghayur, in ya ga bawansa wanda yana da rabo a halaran Allah yana son duniya, ya cika zuciyar shi da duniya, to Allah ba zai ba shi duniyan ba. Saboda bawan nan Allah ya zaba masa lahira ne, shi kuma ya zo ya cika zuciyan da Allah yana so a cika shi da sonsa, ya cika shi da duniya. Shi yasa Annabi ya ce duk wanda wato burinsa ya zama duniya, ba za a bashi ba fashe abin da aka kaddara masa. Amma neman halal a zahiri haka abu ne ana son shi shar'an. Annabi ya ce iman li akhiratika ka annaka tamutu gada wa aman li dunyaka ka annaka mukhalladun fiha, aw kama jaa fil hadis. Ka nemi arziki ma duniyanka kaman ba za ka mutu ba, ka nemi aiki wato lahira kaman gobe da safe za ka mutu. Ya ba mu izinin mu nemi halal. Ya faɗa mana a wani hadisi ma akan cewa shi neman halal da kansa ibada ne, har ma ya ce akwai wasu zunuban da Sallah ba za ta iya shafe su ba, sadaka ba za ta iya shafe su ba, amma wahalan neman halal zai shafe su. A nan mutum ya kasance shi yana neman duniya ne, amma a ƙarƙashin tutan ibada. Ka fita daga gidanka da niyan zan fita in je in nemi abincin halal, in kawo ma iyalaina su ci halal, mu samu ƙarfin jiki mu yi ibada. Tafiyan kama neman halal ɗin shi ma ibada ne, sa'an nan neman kama halal ɗin ma ibada ne. Duk da haka kada ka bari zuciyanka ya cika da neman wannan, ka je ka neme shi ne da aba naka, Allah zai baka. Shine shehi ya ce farkon abin da muridi ko kuma musulmi ko saurayi zai fara yakansa shine duniya. Kada ka cika son zuciyanka da duniya. In ba mu manta ba, a darussanmu da suka wuce mun karanta wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya same sa ya ce, ya Rasulallah, dullani ala shay'in iza fa'altuhu ahabbani Allahu wa ahabbani nas, ko kuma dullani ala amalin iza fa'altuhu yuhibbuni Allah wa yuhibbuni nas. Annabi ya ce masa mene? Ya ce masa izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda nas yuhibbuka nas. Ya ce ya annabin Allah, shin ka shiryar da ni ga wani aiki mana, idan na yi shi Allah zai sanya ni a cikin masoyansa kuma mutane ma za su so ni. Annabi ya ce mishi ai mishkilan guda ɗaya ne mai girman, shine ya ce izhad fi duniya, ka ƙi duniya, ka cire ta daga zuciyanka. Malamai sun yi magana akan zuhudu a nan. Ahsanu tafasir wanda Maulana Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Hussein ya fassara kaliman az-zuhud a wannan hadisi, ya ce kada a ce zuhudu shine mutum zai zauna bashi da kayan sakawa, bashi da abinci da zai ci, yana zaune a gida ba zai je yayi aiki ba, za a zo a ɗauka ne a bashi. Shehi ya ce ba wannan ba ne zuhudu. Haƙiƙan ma'anan zuhudu a wannan hadisi shine duniyan nan gabaki ɗaya inda za a tara a baka ita a hanyar da Allah baya so baka son ta, kuma za ka je ka nemi duniya akan hanyar da Allah yake so, abinda ka samu ya ishe ka, shine zuhudu. Ba a ce mumini zai zauna a gida ya zauna ya zama ma mutane ala ba. Ai annabi ya ce al-yadul ulya khairun min sufla, hannun da tana bayarwa lalle matsayinta a wajen Allah ta fi hannun da tana karɓa. Ya kamata mumini ya zama yana nema yana ba wa mutane, kar ya zauna ya zama ala, mutane ne suna nema su bashi. Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if wa fi kullin khair. Annabi ya ce haka, mumini mai ƙarfi wanda zai fita ya yi nema ya kawo, ko kuma mumini mai ƙarfin imani, lalle a wajen Allah ya fi daraja, ya fi masai akan mumini wanda yake da rauni, ba zai je ya nema ba, ko kuma yake da rauni wajen imani. Amma dukansu akwai alheri a cikinsu tunda akwai imanin. Wannan imanin annabi ya ce mana imanin nan zai sa mutum ba zai dawoma a wuta ba, saboda ranar kiyama bayan shafa'an da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ga mutane, Allah zai ba da izini mala'iku su yi shafa'a, sauran manzanni su yi shafa'a, mala'iku su yi shafa'a, bayan Allah waliyai su yi shafa'a. Daga nan Allah zai yi nashi shafa'an. A lokacin imanin nan zai amfani. Zai ce wa mala'iku ku je ku duba cikin wuta, duk wanda kun same shi yana da imani ko da kamar ƙwayar zarra ne, ku cire shi daga wuta, ku kai shi ma'ul haya, a yi masa wanka a can, a canja masa halitta, a sa shi aljanna. Saboda haka annabi ya ce wa fi kullin khair, tunda akwai imani ne kowanne a cikinsu akwai alkhairi a ciki. To anan shine abu na farko da shehi ya ce, wato abubuwan da za su zama mana matsala a duniya, matsala a hanyar mu na ibada, duniya. Abu na biyu kuma ya ce halitta. Halitta ta ya za su zama ma mutum mishkila? Za ka ga mutum zai yi sadaka, kuɗinsa ya nema da ƙarfinsa, amma zai ɗauka bayar da shi. Maimakon ya bayar da shi saboda Allah, sai ya zo riya ya shiga, ya yi wannan abin saboda mutane su ce wane kai mutumin kirki ne, wane mai yawan kyauta ne. Lalle a nan ku halitta sun zama masa cikas. Za ka ga mutum zai karanta ilimi, Maimakon ya karanta shi saboda Allah, ya zo ya yaɗar da wannan ilimin saboda Allah, sai ya zo ya shi saboda mutane su ce wane ya iya kaza, wane ya iya kaza. Halitta sun zama mishi mishkila, sun shiga tsakaninsa da Allah. Haka nan mutum zai karanta Alkur'ani mai kyau, sai ya zo ya yi shi saboda a ce wane ya iya karatu. Wannan halitta ta zama mishi miskila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani, ya ce ranar lahira Allah zai kira mutane tara su waje ɗaya. A wani hadisi inda yana ce, ya bayina, ku zo ku taru waje ɗaya. Idan suka zo suka taru, sai zai ce ma wasu daga cikin mutane, ku zo ku yi bayanin abin da kuka yi na alkhairi. Annabi ya ce wani zai zo ya sai ya ce, ya Allah, ni kam rayuwana na duniya duka na kammala ta ne a karatun Alkur'ani da yada karatun Alkur'ani. Allah zai ce masa, eh, haka ne, amma faqad qara'ta liyuqal fulan qari, faqad qila zalik. Kai ka karanta ne saboda cewa ne makaranci ne, kuma an faɗa wannan a duniya, shikenan. Wannan zai zo zai ce, ya Allah, rayuwa na ni duka na nemi ilimi ne. Allah zai ce, eh, haka ne, ka nemi ilimi ka yaɗa shi, amma ka yi shi ne saboda cewa ne yana da ilimi, ba kai shi saboda ni wanda na halicce ka na baka komai. Haka nan mai wanda mai sadaka zai zo. Ai anan halitta ta zama mutum mishkila. Maganinta shine anan sai mu zo mu gani annabi ya bamu yadda za mu yi maganin wannan halittan. Shine annabi ya ce mana, ka auna, ka ɗauka akan cewa halittu dukansu ba za su iya su yi maka komai na alkhairi ba sai Allah ya so. Halittu duka ba za su iya su yi maka wani aiki wanda zai maka illa ba sai Allah ya so. Wannan inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya da wa sayyidina Abdullahi ibn Abbas nasiha, inda yana ce masa, ya gulam, inni u'allimuka kalimat. Mun karanta su a darasin da ya wuce cikin kwanakin da suka wuce. A ƙarshen hadisin, inni u'allimuka kalimat, ahfazillah yahfazka, ahfazillah tajidu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah. Yana raba shi da mutane, in zaka tambaya ka tambayi Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nema daga wajen Allah. Sai yake masa, to bari ka ji matsayin mutane ko kuma halittu gabaki ɗaya. Yace, wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ka sani mutane gabaki ɗaya idan suka taru, ko kuma al'ummu halittu gabaki ɗaya suka taru a waje ɗaya, suka ce yau wannan lalle za mu yi wani abu da zai amfani wane na alkhairi, annabi ya ce ba za su iya su amfane ka da komai ba fashe abin da Allah dama ya kaddara maka. Haka nan bil aksi ya ce, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik. Idan kuma suka haɗu akan za su yi maka wani abu na sharri, ba za su iya su lahanta ka ba, ba za su iya su yi maka wata illa ba fashe sai abin da Allah ya kaddara maka na musiba da bala'i. To menene amfanin yin ibada saboda su idon su ko maganan su? Ba shi da amfani. Mumini anan sai ya tuna, ya kyautata niyyansa, ya yi komai saboda Allah. Kada mu ce anan mutum zai raba kansa da bayan Allah ga baki ɗaya, ba haka ba. Abinda ana nufin anan, ta kasance niyyanka ita ce ibada za ka yi saboda Allah, amma ai alkhairi ana samun sa ne dama ta hanyar bayin Allah. Allah ya aika mana da annabawa da manzanni, halittu ne, su suka kawo mana alkhairi, dole mu bi su, mu bi shiryansu. Allah ya aika mana da malamai, al'ulama warasatul anbiya, suka tattaro abin da annabawa sun kawo suna bamu, dole mu bi su, mu yi koyi da halayensu, saboda mu samu albarkan abin da suka zo da shi, mu samu albarkansu. Biyayya gare su, biyayya ga iyaye, kyautatawa mutane, zama wato zaman alkhairi da mutane, wannan duka abu ne yana da kyau. Ana neman ibada ne mutum ya yi ta saboda Allah. Abu na uku shine shehi ya ce nafsu tana tare da kai, amma babu abin da ya kai ta wahala wajen wato ilac ɗinta. Ko a azumi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in azumi ya zo za a buɗe ƙofofin sammai duka, za a buɗe ƙofofin aljanna ga baki ɗaya, za a ɗaɗɗaure aljanu, shaiɗanu, miyagu ga baki ɗaya. Amma duk da haka mutane da yawa suna yin abin da Allah baya so. Me yasa babu shaidanu? Saboda nafsu tana nan.
Wanda bai tsaya ya yaƙe ta ba, idan shaidani ya yi wa nafsu training ya tafi ya barta, abin da za ta yi shaidani ma ba zai iya yi ba. Dama ita burinta kenan, inna nafsa la'ammaratun bisu. Ina gani ba za mu yi bayani sosai akan nafs ba saboda lokaci ya ɗaga mana hannu. Idan Allah ya kai mu gobe, darasinmu na gaba, insha Allah za mu tashi daga bayani kan nafsu zuwa bayani kan shaidani, sai mu ci gaba da darasinmu. Muna gode wa Allah da ya bamu wannan dama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai kuma darasinmu mai zuwa insha Allah.